Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. Yan uwa masu sauraron mu game da kallon mu a karatun da ya gabata na cikin wannan littafi mai albarka, Daliya ta Malam Ibn Nasir, mun tsaya a baiti na 11 wanda ya zama karatu na biyar kenan. Insha Allah yau za mu tashi kan baiti na 12 wanda zai zama karatu na shida insha Allah ta'ala, inda malam yake cewa wa fatan, a cikin waɗancan mutane da yake siffanta maka ya ce akwai kuma matashi, lahu, shi wannan matashin yana da igna'u kahlin, amfani na kahlin, na mutumin da yake gwarzo, mashhadan, a fagen yaƙi. Ƙa'idar hankali, matashi mai shekara 18 ƙarfinsa ba zai yi daidai da wanda yake shekara 33 ko makamancin haka ba. Dole ɗan shekara 33 zai zama ya fi ƙarfi fiye da wanda yake shekara 18 zuwa 17. To amma ana samun matashin da aikin da yake yi mashhadan a fagen daga ya kai daidai da na gwarzo wanda ya kai shekara 30 da 'yan kai. Saboda a halin rayuwa gaba ɗaya wanda yake gwarzanta ya fi matasa da samari ƙarfi, ya kuma fi tsofaffi da dattijai ƙarfi. To da ya zai siffanta shi ya zama wajhu shabahin shine ƙarfi, sai siffanta wannan matashi da gwarzo. Wahijal mashikhati, yana da kuma hankali irin na dattijawa. Mashikha jam'in shaikhu ne, yana da jam'i da yawa, ana cewa shikhan, shuyukh, ashiyakh, haka yana da yawa jam'in shaikhu. Wahijal mashikhati, yana da kuma hankali irin na tsofaffi, dattijawa. Mutum ɗan shekara 18 amma a hankalinsa kamar dattijawa irin 'yan shekara 60 wanda suka gaje suka ga yau, sun fi kowa hankali. To hankali irin su ne. A ƙarfi kuma ba su suka fi kowa ƙarfi ba, gwarzo ya fi kowa ƙarfi. To a ƙarfi kuma kamar gwarzo yake. Amma duk da kuma hakan shi ɗin fa fi hadathati amradi, yana cikin ƙuruciya ta mutumin da yake shagiri. Shi shagiri shine mutumin da gashishikan da suke nuna alamar girma kamar gemu da gashin baki da makamantansu, alamar mutum ya ɗauki hanyar girma. To gashishikan da suke nuna girma shi bai ma fara yin su ba, ballantana ya girma. Waqfin alaihi nawazirun wa masami'un. Wannan waqfin ya faɗi sunan mazdari amma yana nufin maf'uli, wannan kuma ya halatta a larabci. Nawazir jam'in nazira shine idaniya mai gani, ya shafe man'utin ya faɗi na'ati ɗin. Ay uyunun nazira, uyunun nawazir, al'uyun an-nawazir ko kuma uyunun nawazirun. To waqafin alaihi nawazirun wa masami. Masami shi kuma jam'in masma, majiya, gurin ji shine kunne. Nawazir idanuwa, wa masami'un da kunnuwa da jiye-jiye. Waƙafin alaihi gaba ɗaya an tsai da su a kansa, ma'ana shi abin kallo ne in ya fito cikin mutane, duk idanuwa za su tsaya su kalle shi. Abin sauraro ne in yana magana a cikin mutane, duk kunnuwa za su tsaya saurare shi. Sabida me? Lasanan, saboda fasaha, azanci. Gashi kuma walaithin, gashi kuma shi zaki ne, muharradin, fusataccen zaki, daga alhardu shine fushi, wa gadau ala hardin qadirina, hardu fushi kenan. To walaithin zaki ne shi, muharradin fusatacce, fil liqa'i wajen haɗuwa da magauta. Wa fi gurubar dam'i, ka kwaran yadda gurub jam'in garbu. Garbu a nan duk da yana da ma'ana da yawa, amma a nan yana nufin guga. Wa fi ka kwaran yadda gurubar dam'i, guguna na hawaye, fi arasatiya, a cikin farfajiyoyin wancan guri da na siffanta maka, waɗancan gidaje waɗanda yake cewa awil manazila tardudi, manazil ɗin. To a farfajiyoyin waɗannan manazil ka zubar da guguna na hawaye. Wastanjidan, ka nemi taimako na gurral gama'im, fararen giragizai. Gama'imu jam'in gamamatu, gurru kuma jam'in garra'u. To shine wastanjidan, ka nemi taimakon gurral gama'imi, fararen giragizai, tunjadi za a taimaka maka. Abin da yake nufi shine Wai idan ka zo zubar da hawaye ɗin, idan ma hawayenka ya ƙare, to ka gaya wa ruwan sama ka ce ya taya ka kuka, shi kansa ruwan saman zai taya ka kuka saboda girman su waɗancan waɗanda yake siffantawa. Fala Allah abrata sa'atin, watakila hawaye na awa ɗaya kawai, yushfa biha, sai a warkar biha saboda ita wannan hawayen, sai a warkar da irbabu wajidin, zaman baƙin ciki, mukhalladin, wanda yake dawwamamme, fil janani, a cikin zuciya. Sun masqiha, sannan ka shayar da su waɗannan gidaje, ko ka shayar da su waɗannan farfajiyoyin gidaje. Falaqala ma asqaitaha, ka daɗe kana shayar da su. Idan aka yi ziyada, saƙa ya shayar. In aka ce asƙa, shi ma ya iya yiwuwa ya shayar, ya kuma iya yiwuwa ya yi addu'a da Allah ya shayar. Za ka ce saƙani fulanin, wani ya shayar da ni. Sai ka ce asƙani, ya min addu'a Allah ya shayar da ni. Ka kuma iya cewa a asƙani ɗin shi ma kana nufin dai saƙani. Allah yana cewa wa asqainakum ma'an furata, muka shayar da ku. Ko fa asqainakumuhu wa ma antum lahu bikhazinina. To falaqala ma asqaitaha, ka daɗe kana shayar da su, bi ma'ini ainika, da tataccen ruwan nan na idanka, badalal haya, a maimakon ruwan sama da ake shayar da su shi, to kai kuma ka jima kana shayar da su da tataccen ruwan idanka a makwafin ruwan sama da ya cancanta a shayar da waɗannan farfajiyoyi da wannan ruwan sama. To tas'adi jawabu sharɗin, jawabi ne na summasqiha, isqiha falqala ma asqaitaha, ka shayar da ita. In ka shayar da ita sharaɗi ne, jawabinsa shine tas'adi, tabbas in dai ka shayar da su to za su jiƙe, za kuma su yi danshi. Waɓanun, wani gari ne, wata ƙasa ce, a hittu bihi shabibata, da a ciki na saba da wato tsofanta, wasiba da ƙuruciya. Ilfaini, da tsufa da ƙuruciya, ilfaini abokai ne guda biyu da suke sun saba. Laisa akhuhuma bi munakkadi, duk ma abocinsu to ba abun kuntatawa ba ne. In ka ji ana cewa kai wani yana cikin kunci, ba yaro ba ne shi. Yaro ba shi da damuwa komai, damuwa me zai yi? Kullum yana da bal wanda yake fresh tunaninsa, ba shi da wani problem da yake damunsa. Yana cewa kaza ke take ko babu za a nemo a masa. To kaga laysa akhuhuma bi munakkadi, yaro baya cikin kunci saboda yana da ƙuruciya. Haka dattijo tsoho shi ma daga ya ce kaza za a yi, shi ma laysa akhuhuma bi munakkadi. Yace warafaltu, ina yin takama, fi aswabi, a cikin tufafuffukan aishin rayuwa, basiqin, wanda yake mai tsawo, basiq mai tsawo kenan ko, wan nakhla basiqat laha qal'un nadid, kuri rizqan lil ibad. Azabatuhu, wato gezozinsa, yana nufin wato ganyayyaki na wannan rayuwar, kamar ya siffanta ta da bishiya kenan. Anikil muhayya, mai banƙayan fuska ne, argadi kuma shine mafi yalwa. Fakulu minha ragadan haythu shi'tum, to argad mafi yalwa. Wa qataftu, ina tsinka, na ma tsinka, min zahari sururi, daga fulawa na farin ciki, ina tsinkar nawadiran, nunannun fulawoyi, lausasa dansasa, shine nawadir. Wujuhu yawma idhin nadira, daga annadara, ta'arifu fi wujuhihim nadratan na'im. To nadara shine dansaso fuska, cikatta da ruwa da kyalli da ɗanyanta, shine nadara. Allah ya ba mu nadara. Wa hasartu, ina kuma karya, minhu, daga shi wannan filawa da na faɗa, ina karyar bilgusunul muyyadi, rassa wanda suke masu almuyyad, masu karkadawa, su yi nan, su yi nan, su yi nan, su yi nan. Kalmar maidu, karkadawa da ba kowane ɓangare ba, karkadawa da take yiwuwa kowane ɓangare.
Ba ta keɓantuwa da wani ɓangare. Ta yi dama ta hauni, ta yi dama ta yi hauni, ta yi dama ta yi hauni, ko abu ya karkaɗa haka, ya ce ya midu. Allah ya saka duwatsa a cikin ƙasa don su zamo dira kwata, kamar da Alƙur'ani ya faɗa ko an tami da bihim, dan kar ta karkaɗa da su, ta yi dama ta yi hauni kenan. Haka Allah yake nufi, ko ta yi gaba ta yi baya. Ayyama, wai yaushe ne malam kake ta wannan bayanai? Yace ayyama waɗansu kwanaki ne wanda a cikinsu ne kuntu na kasance rahiyya balin, mai fresh, mai empty tunani, ba ni da wani damuwa da ya shiga ya gurɓata tunanina, shine rahiyya balin. Daga arrakhawa, ka ita daga arrakhawa laushi kenan, ko daga arrakha'u wadata kenan. To amma daga arrakhawa din yafi kusa da shi a awan larabcin. Rahiyya balin, ina mai danshin tunani, ma'ana ba abin da ya dame ni. Fi zara, a cikin farfajiya, a cikin kwararau na gidan hadibin alayya, mutumin da yake mai bani kariya. Hadibin mai bayar da kariya alayya gare ni. Muwassinin mai sa ni bacci, wa muwassidi kuma mai samun fulo. Kaga in ka saka wa jariri ko ka saka wa yaro fulo ya tada kai ka rinka girgiza shi zai yi bacci. Me yake janyo wannan ka samu fulo ka girgiza shi ya bacci? Gata ne. Eh, to Allah kai mana gata. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.